Cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa da kuma Dambe da Tauri TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Shan Ruwa a cikin Waiwaye Adon Tafiya. Shiri ne da mukan yi duba akan muhimman abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata zuwa kuma wannan lokaci da muke ciki. To kamar kowane lokaci dai muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda muke yin wannan shirin tare da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Na'am jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a kafin mu shiga cikin maudu'in mu na yau a sabo hulga dangadan, muna miƙa saƙon gaisuwan mu ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya da masu tallafa muna a cikin wannan shiri. Farko godiya ta musamman ga Alhaji Abdulmuminu soja da magaran wanda yake aiki a Difa. Akwai Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau.
Dogon Dila Gusau.
Akwai Alhaji Abdullahi Protocol shi ma na gwamnan Zamfara. Akwai Alhaji Lawal Funtuwa, akwai kuma Alhaji Hamza Jalingo, muna da Alhaji Ibrahim Gwaggo Shinkafi da Dr. Aliyu Modibo da dai sauran manyan mutanen da ke ɗaukar wannan shiri, musamman Alhaji Ibrahim Kurfi, manajin darakta na Katafores Global Synergy da ke Kano. Haka zalika masu kallonmu daga ƙasar Libya, Saudiya da kuma Nijar. Haka zalika da sauran ƙasashe na faɗin duniya, muna muku jinjina ta musamman. Masu yaba muna, masu yi muna comment na fatan alkhairi da masu suka har masu zagi duka muna gaishe ku sai da ku.
Muna godiya kuma ni duk masu zagi na, ni ma na gode, ina muku fatan alkhairi.
Muna a baba.
Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya sa muna a cikin yantaccen bayi.
To kahin mu a shiga zan yi muku ɗan matashiya akan inda muka kwana da kuma inda za mu tashi. Mun tsaya ne akan maudu'in da za mu shiga, shin a wannan bayan sallah idan Allah ya sa muna da rai da lahiya, wane dambe-dambe ne masu kallo suke sha'awar su gani a bana? To, wanda muka ba da dama ga masu kallonmu da su turo sakonninsu kuma sun turo, za mu karanta wasu daga cikinsu. Akwai na farko ina ga akwai Alhaji Sani Abdu. Sanan shi Sani Abdu ya ce yana son ya ga dambe tsakanin Bahagon Ali Kansila da Ali Kanin Bello. Sai Bashir Bash ya ce yana son ya ga dambe tsakanin an maimaita Garkuwar Cindo da Alasan. Sai Abdullahi Bashiru wanda ya ce ya son ya ga damben Bahagon Mai Takwasara da Shagon Kosilaye. Sai Ibrahim Abubakar wanda ya ce shi yana son ya ga Autan Mamman da Bahagon Mai Takwasara. Shi kuma a tashar Dambe da Kokowa TV, a Kokowa TV, to sun jero dambe da dama cikin su hadda Silaka da Sha'aban Bahagon Ali Kansila da a Autan Mamman da dai sauransu. Sai Tijjani Abdos wanda ya ce shi yana gurin ya ga Autan Mamman da Bahagon Ali Kansila. Sai kuma Abdullahi wanda ya ce yana son ya ga Autan Mamman da Bahagon Ali Kansila shi ma. Akwai wanda ya ce mai sunan shi, bari mu gani ina sunan nashi, ina muka rubuta sunan nashi, Malam Shamsu ban lura da wani ɓangare ne.
Na can ɓangaren malam. Shi ta ɓangaren nan ko?
To wanda ya ce yana son ya ga Ramadan da Buhari Shagon Yalo Dan Suru.
Buhari shagon yalo ɗansu.
Tau. Shamsu, za mu fara daga ɓangaren Autan Mamman. Mahiyanci don masu cewa suna son su ga damben nan, za mu dawo cikin wannan list mu duba wasu suggestion na 'yan kallo, sai mu yi sharhi akan damben da sun kace suna son su gani, su mu gani menene abin kayatarwa cikin damben da sun kace suna son su gani.
Na'am. Na'am, na'am.
Amma bari mu fara kan shi Autan Mamman da mutane suke son su ga damben shi da wasu ɗaiɗaikun 'yan dambe. Za mu yi sharhi mu ga, mu yi kuma hasashen abin da zai faru a damben in an yi.
Na'am.
Sannan da me yasa mutane suke son damben ya faru.
Na'am.
To damben da a kan mahi yawancin 'yan kallo sun kace suna son su gani shine damben Bahagon Ali Kansila Babba da Autan Mamman.
Na'am.
Wanda shine kusan cikin comment 17 da mun ka samu daga ƙarshe-ƙarshen nan, kusan in ce mutum 10 duk damben da sun kace suna son su gani kenan. Shamsu, zan baka dama. Me yake ganin yasa mutane suke son su ga wannan damben?
To, a nawa tunani kuma da fahimta ta, kamar zan ce a shi wannan idan aka ce mutum ɗan gurmaɗa ne, to a wannan lokacin gaskiya Bahagon Ali Kansila yana cikin 'yan damben da
Mm. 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 Mm.
sun ka yadda da su Sannan kuma sun kai ƙarfi da su, kuma ba kuma ma sun kai ba. Wannan duniya tabbas tabbas ta san da cewa tabbas a Bahagon Ali Kansila yanzu yana daga cikin 'yan damben da in ya taka dambe da kowaye kake sa ran zai yi wani abu.
Cewa zai yi kisa ƙwarai.
Saboda yana lokaci matashi ne yanzu yake tasowa da sauransu.
Gashi da zafi kuma ƙwarai da gaske.
To tabbas gashi da zafi.
Haka.
To tabbas tabbas duk wanda ke ɓangaren Gurmaɗa zai so Bahagon Ali Kansila, saboda ya yi yaƙinin cewa ko da aka haɗa Bahagon Ali Kansila yana da hope.
Gaskiya ne.
Autan Mamman shi ko wanda ke ɓangaren Jamus ya san waye Autan Mamman, ya san damben Autan Mamman, sannan kuma yana tunanin cewa yanayin damben Bahagon Ali Kansila bai kawo ma Autan Mamman matsala.
Yana kashin.
Yadda shi Autan Mamman ke dambe zai iya buge Bahagon Ali Kansila. Na farko kenan. Sannan kuma ɗan Gurmaɗa yau Autan Mamman yana daga cikin 'yan damben da in za a ce ɗan dambe ne ya buge shi, yake ganin cewa ya yi jaruntaka.
Zai yi alfahari.
Haka zalika ɗan Jamus, tun ba zan manta ba ranar da shi kama Alasan ya buge shi Bahagon Ali Kansila ɗin nan, abin ya zagaye ko ina, kuma sports ɗin Jamus abin ya musu daɗi.
Ƙwarai da gaske.
To zahiri tabbas tabbas yanzu ku still duk wanda ya buge Bahagon Ali Kansila, to jin daɗin zai yi yawa.
Na'am.
Zai yi yawa bisa da sauran 'yan dambe.
Gaskiya ne.
To tabbas gaskiya ni ina da fahimtar wannan.
To.
Sannan kuma ina ga damben ba su taɓa ganin shi ba.
Gaskiya ne. To abinda na zan ƙara da shi shine, Shamsu, wanda nake son ka lura.
Shi yasa ake buƙatar ya yi.
Lokacin da Autan Mamman ya dawo, akwai hasashe-hasashe musamman irin su Hali Custom da sun kai hasashen cewa Autan Mamman ba zai je ko ina ba ga harkar damben shi, don da ba kasafai mutum ke furta da kanshi ya yi ritaya ya dawo kuma auren ya damben ya aure shi ba.
Sosai tabbas.
Sannan kuma duk waɗanda ake sa ran in Autan Mamman ya haɗu da su za su buge shi saboda matasa ne masu zahi.
Sosai. Eh.
Autan Mamman mahi yawanci ya bi ta kansu.
Ɗaiɗaiku ne wayanda
Wasunsu ma wasunsu ma ya yi duro da su. Bari mu dawo mu ɗan duba wasu daga cikin su, Shamsu.
sosai.
Ya buge Autan Fbet, ya buge Dogon Sarƙa, ya buge Shagon Agantsari, ya buge Shagon Muhammad, ya buge Sankom na Kaoji,
Sosai. Na'am. Sosai. Ya buge Shagon Auren Tunga.
ya buge Shagon Audun Tunga, ya buge Dunan Ɗan Gero, ya buge Suraji Shagon Sojan Kyallu, ya buge Gaba Bakwai, ya buge mahiyancin 'yan dambe da dama, ya zo ya yi duro da Bahagon Mai Takwasara.
Sosai. Tabbas. Na'am.
Sannan Garkuwar Cindo cikin Gurma da shi ɗaya buge shi wannan shekara.
Shi ya buge shi. Eh, sosai.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zaburar da 'yan Gurmaɗa da wasu mutane masu tunanin cewa Autan Mamman ya mutu, ba zai iya yin komi ba.
Sosai. Sosai.
So shi na suka tunanin in ba babban nama irin Bahagon Ali Kansilan ba, to yana da wuya a samu nasara a buge Autan Mamman irin kisan da su suka so.
Irin Bahagon Ali Kansilan ba. Na'am. Yadda suke tunani. Na'am. Thank you.
Ya ma buge Bahagon Ali Ka'oje ya rama, sori, su biyu kenan a cikin Gurmaɗa, ku gafarce ne yan kallo.
Na'am, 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 na'am.
Eh, akwai Dani kuma ya buge shi, uku kenan, gaskiya ne.
Eh, amma Bahagon Ɗanladi ya buge Bahagon Ɗanladi Geza.
Kuma shi ma ya buge Bahagon Ɗanladi Geza, kuma ya buge Danin da ramawa ce Dani ya yi, mutane ku gafarce ni, mutum uku cikin Gurmaɗa sun ka kashe shi: Dani, Bahagon Ali Ka'oje da kuma Garkuwar Cindo.
Na'am. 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 Na'am.
To cikin su wayanda suka buge shi na Gurmaɗan kuma Garkuwar Cindo ne kawai ba buge ba.
Shi ne kawai.
Eh, a wannan shekara nake magana kenan.
A wannan shekarar Garkuwar Cindo ne bai bige ba sosai.
To wannan shi ya fargar da 'yan Gurmaɗa cewa akwai fa sabon yaƙi, ba fa Alhassan da Ramadan kawai a abin da za su samu ido ba.
Sosai tabbas. Sosai, Autan Mamman da suke dibin cewa ya an ƙare da shi, shi ya dawo.
Yawa. To ɓangare guda in an ka dibi damben Bahagon Ali Kansila da irin mutanen da ya buge shi ma kaliba da girman 'yan damben da ya kasa tun daga matasan da kuma waɗanda ba su kai shi ba, da waɗanda sun ka hau zarra sun hakama shi, da waɗanda tsaran shi ne kuma ko su sun riga shi damben ya bubbuge su ga shekara ya samu gagaruman nasara musamman cikin garin Katsina.
Na'am. Na'am, na'am, na'am. Kuma sun wuce shi. Eh. Tabbas.
To dole ne a damben nan ya yi shawa.
Zai shawa sosai.
Amma abin da zan tuna maka cewa Autan Mamman ya taɓa kashe Bahagon Ali Kansila daidai a Abuja.
Na'am.
Suna ɗaya da nema.
Na'am.
To Bahagon Ali Kansila yana neman ya rama. Autan Mamman yana son ya nuna cewa a har yanzu dai Autan Mamman Autan Mamman din ne kan Bahagon Ali Kansila kamar yawa.
Ai ka san kamar yadda kwanakin baya nake ma bayanin cewa akwai waƴanda suka zo suka yi roshin na su zo bari su yi ƙoƙari cikin wannan hali da Autan Mamman yake ciki.
Eh, eh. Su yi ƙoƙari su buge shi.
Kisan da ya yi muna, bari mu yi ƙoƙari mu rama, ko kuma a bari in yi ƙoƙari in ɗibi banza.
Gaskiya ne.
To sai kuma reshe sai ya juye da mujiya.
To wannan shine abin da wato ke faruwa kenan.
Tabbas tabbas.
So Shamsu, kafin mu shiga sauran abin nan ɗinsu, ni abin da ya bani mamaki.
Ga duk mutane masu turo comment nasu shine damben Autan Mamman da Yahayyan Tarasa yana ɗaya daga cikin damben da ma mutane ya kamata su sama ido, Shamsu.
Sosai, sosai. Duba da kwanakin nan ne ma nake ganin wani labari na shi Yahayyan Tarasa yake cewa har yau babu kisan da yake tunawa ɓata mai rai, kuma yana neman ya ga cewa ya rama kisa irin wanda Autan Mamman ya mai. To amma mutane gaskiya ni ina ga dalilin da yasa ba su dan maido hankali ɓangaren nan ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kai ka sani, ina ga matsalar hannu da shi Yahayan Tarasa ya
Ya samu daga bayan nan ba, ƙwarai da gaske na Sakkwato yana ɗaya daga cikin abin da ya sa an ka bar gani ne.
Eh, amma Yahayan Tarasa ba ya lalace ne ba, Yahayan Tarasa dan dambe ne.
Ai abin da ma za ka lura, Shamsu, Yahaya ma nasarar da ya samu cikin shekarar nan babu dan gurmaɗar da ya same ta.
Babu, babu, babu.
Saboda in ba Dogon Sani ba ma a Jamus gaba ɗaya, da tunda muna maganar damben Jamus ne da gurmaɗa da yanzu. Duka in ka tara 'yan Jamus, in ba Dogon Sani ba, babu wanda ya buge shi a wannan cikin wannan shekara. Sai Dogon Sisko. Su ne dai kisa biyu da an kai ma.
Shi su ne.
Su ne biyu kawai waɗanda an kawai.
Yadda dai ni gaya ma ƙarshe ƙarshen nan ne yanayin rashin lahiyan nan.
Na hannun nashi, eh.
To sai a mutane za su ga kamar a'a ya laɓe ne ko kuma a'a ya fara zusa cewa ne, ba su fahimci cewa a'a rashin lahiya ne ba.
Gaskiya.
Wanda ni zan gaya ma cewa wallahi na yi tsoron Yahayan Tarasa bisa ga Bahagon Alkansila sosai kuma.
bisa ga Me yasa ka hi tsoron Yahayyan Tarasa?
Yahayan Tarasa idan zaka duba girman ka bai tada mai Yahayan Tarasa hankali. Sannan wallahi hannun Yahayan Tarasa ba ƙaramin bala'i ne ba. Na farko dai ga girma, sannan kuma ga sanin hannu da wanda a yayi dambe da wasu da yawa waɗanda su manyan 'yan dambe ne wanda kuma ya kamata a maido hankali akan hakan. To amma me lalle da na gaji na gaya ma ɗin nan, ni idan za a yi wallahi na yi hijin yau ka ce min zan za a yi da Autan Mamman, Shamsu zaɓi ɗaya ya yi da Autan Mamman.
Ko Bahagon Ali Kansila ko Yahayan Tarasa.
Bahagon Ali Kansila zan zaɓa saboda zan ga cewa ya yi min sauƙi. Amma wallahi Yahayan Tarasa ba abin renawa ne ba.
Saboda ga shi da ƙarfi ga nauyi kuma Ya fara cin bugu gaskiya.
Ga shi da ƙarfi ga nauyi. Kuma yana cin bugu kuma ga iyawa.
Kwarai da gaske. Kuma gaskiya akwai zamani lokaci yana yi da shi Yahayan Tarasa din.
Lokaci yana yi da Yahayan Tarasa.
So gaskiya wannan damben tsakanin Autan Mamman da Yahayan Tarasa idan an haɗu a kusan in ce dambe ne mai kyau, amma ba za ka yi counting ɗin Autan Mamman misali ka yi underrating ɗin shi ka wasan nan ba. Autan Mamman ɗin shi ma masani ne a harkar dambe, ya san yadda zai yi ya hita wurare masu wuya da sauransu, don ya saba yin irin waɗanga damben ya hita.
Ko yanzu a matsayina ni Shamsu in za a zo a taka dambe.
Ba mu yi prediction ba dai har yanzu. Yanzu bari mu dawo ka saurara.
Tabbas, ina da confidence kan shi da.
A Autan Mamman da Bahagon Ali Kansila, a hasashenka ina kake ganin damben nan?
Na'am.
Kashi nawa za ka ba Bahagon Ali Kansila, kashi nawa za ka ba Autan Mamman in za a damben nan?
To zan ba da 45 da 55.
Wa ke da 45?
Bahagon Alkansila. Autan Mamman zan ba shi 55.
Me yasa?
A wannan ai kamar abu ne a hili. Idan ana magana ta dambe completely, more especially shekarar da ta wuce kamar yadda ake magana ɗin nan. Duk da Autan Mamman ya dawo daga injury ne. Still ya yi abubuwan da tabbas tabbas ya shiga wuraren da ba kowa ke shiga su ya hita ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Autan Mamman irin su Bahagon Alkansila ba su cika kawo mai matsala ba. Saboda shi Bahagon Alkansila abin da ya yi buƙata Yana tahowa.
Yana tahowa.
Autan Mamman in kana zo mai, he, wallahi yanzu mai rabo na ci ne.
Buhari bayan hili ya kashi nawa da nawa ka ba da ga shi wannan dambe? Nawa ka ba Bahagon Alkansila, kashi nawa ka ba in za a ga hasashen ka na wannan dambe?
Kashi 50 na bashi.
Ko wani 50-50. To shi Buhari ya ce wannan sai an buga ta ƙare dai, shi 50-50 ne.
Kowa ya bige wani.
Yahayan Tarasa da Autan Mamman idan ya kake ganin damben shi kuma kashi nawa za ka ba wa kake sa ran ya buge wani?
To ni abinda bayanin da zan yi wanda kowa in zai zo da wannan zai yi amfani.
To.
Zan baka misali kayan baka amsa amma ɗan kaɗan. Yau in za a yi da Bahagon Mai Takwasara da Alasan. Ɗan Gurmaɗa yana da hope. Dalili ne ɗaya ne. Ai Bahagon Mai Takwasara ya To Autan Mamman kisan da yawa
Ya saba buge shi, eh. Yahayan Tarasa, eh.
Ni kuma wannan ni kenan ina da confidence akan cewa ko gobe za a taka. In dai da yadda ramin su yake ne, Autan Mamman zai iya bige shi.
To wannan zan iya ce ma zan maida shi 47 da 53.
Wake da 47?
Yahaya.
Yahaya ka bashi 47.
Saboda sannan kuma
Shi kuma Autan Mamman ka bashi 53. Wannan na rubuta na aje saboda
Yayan Tarasa still kamar yadda aka ce yana da injury.
To.
To
Amma dai ai ya murmure yanzu cikin azumin nan insha Allah.
Ai ka san yana daga cikin abin da ka kawo mu mutum hau.
Gaskiya.
In kana dibin waɗan wasawa ne yana da injury. Ai zan samu sauƙi gare. Kila hannun shi na ciwo, ai ba zai yi naushi yadda dole zai yi.
Mai ɗaukar mahoto Buhari mai tashar al'adu da al'adun mi kai kuma shi kuma ya kai ba da wannan.
Kashi 60 da 40.
Wa ka ba 60?
Yahaya.
Yahaya kashi 60 zai buge Autan Mamman. Shi kuma Autan Mamman kashi 40. Tau. Wannan su ne dambe guda biyu da Autan Mamman mutane suke sun kaza kusti yayi, amma damben da ya hima Autan Mamman ƙalubale a gani na misali, tunda muna magana ne na sharhi abin da ya bayyana shansu, ina iya da ra'ayi, yana da damar da ni ma zan yi wani hasashe.
Tabbas.
Shine babu wanda ya tsaya ma Autan Mamman duk cikin gurma da ya kasa buge shi sai Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Idan zaka tambayi Autan Mamman wa ya hisan ya buge tsakanin Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Alkansila, ya Hayyan Tarasa, ina in duk da ban shiga zuciya zai ce Bahagon Mai Takwasara.
Takwasara zai ce sosai.
To bari mu duba shi wannan dambe. An yi shi so da yawa amma kisa guda yayi.
Na'am.
Saura sai dai a yi kare jini biri jini, wanda shi a tattaunawa da mun kai da shi Bahagon Mai Takwasara ya taɓa gaya mana cewa duk yayi dambe da Autan Mamman sai an samu leda uku ta ruwa, Wanda kai ke nuna cewa damben ana yin shi kowa na jin jiki.
Sai an samu ruwa. Sosai. Ana yin shi ne dambe wanda ake kira dambe ba
Dambe ba kisa akai ba.
Na'am.
To me Autan Mamman ya kamata ya yi in yana son ya rama hansa shiga Bahagon Mai Takwasara?
To, kamar yadda ni dai zan gaya ma shi ɗan aka ce ma faɗuwa in ta zo ba dubu mahani. Yanayin damben Autan Mamman normal yake. A iyaka ni a matsayina na Shamsu, in ban zan ba shi shawara wanda in gabana za a yi damben sai na kira shi na ba shi wannan shawara. Autan Mamman dama baka da kwarmi a dambe. Ka tsaya ka kwantar da hankalinka. Sannan ina buƙatar ka yi min wani abu ƙwara guda da ka yi shi insha Allah za ka yi nasara.
Na'am.
Kakka yadda zuciyarka ta kace saboda ya taɓa bige ka kai tunanin ko yanzu sake bige ka zai. Ka je da ƙarfin ka kai dandanka. Yadda kake da minkar kwanciyar hankali ka yi. Abin da zan gaya mai kenan.
To, Shamsu, idan za ka shi mi Bahagon Mai Takwasara ya kamata ya kare mutunci ne ga Autan Mamman shi ko?
Shi ko abin da zai iya kare mutunci ne ga Autan Mamman shi.
Ya kare wannan ko ya ƙara mai shi nake nufi.
Ya bi a hankali. Sannan kuma ya yi damben shi da target. Ba ana takawa ka taso mutum ba, hannu bala'i ne.
Gaskiya.
In ka buga yau ka samu sa'a. Gobe in an ka to zube ban ƙwarya buga yan buga ana iya samun sa'a kanka. To Bahagon Mai Takwasara ka kwantar da hankalinka. Kuma dukan nan da saurin tasowa kai tsayen nan kakkama Autan Mamman shi.
Mi an hasashen ka kashi nawa ka ba shi a Autan Mamman na dama akan Bahagon Mai Takwasara, nawa ka ba Bahagon Mai Takwasara?
To gaskiya wannan zan ba da shi equal 50-50 zan ba da shi.
Kowa na iya buge wani ga yadda damben suka ta yanzu.
Kowa na iya buge wani sosai, surely.
Malam Buhari ya mika ce kai kuma kai ke da tashar Al'ada da Zamani TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV.
Dama damben su 50-50.
Shi ma kai ma ka bi a wannan tsarin 50-50 yake. Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na 'yan da to bakin ya riga ya saba na Barka da Shan Ruwa, inda muke tattaunawa muke hasashe akan manya-manyan dambe da za a buga bayan sallah idan Allah ya kai mu nan da kwana 11 ko 12, saura dai azumi 9 ko 10 insha Allahu in Allah ya kai mu. Masu buƙatar memory namu wanda za ku sa ku shakata da shi lokacin bikin sallah.
Na'am.
Ina ƙara jaddada muku akwai waƙoƙi da dama na musamman masu tambayar wakala, an samu waƙoƙin wakala masu yawa wanda ni kaina ba zan iya ƙirga su ba, da duk wani mawaƙi na dambe tun daga da zuwa yanzu. Masu sha'awa kuma waƙoƙi na tsohin makiɗan gargajiya. To kaka kuwa ta yanke saƙa wannan lokaci da ake mun yi gagarumin namijin aiki, don da na ɗauko musu rikodin nan sun ga aikin da muka yi muna kwambatin na kasusuwan tsohin mawaƙa don jin daɗin su, da kuma wanda mun ka zagaya wurare da dama mun ka tattaro musu mutane tun daga fa na Rambaɗa, su Gero Zartu, Jan Kiɗi, Kasu Zurmi, A da kawo yanzu wanga lokaci.
Har su Audun 'Yan Bakura.
Har Audun 'Yan Bakura da ɗan ɗanai Halliru shike shin gudan nan mai kiɗa na mance su mai Daji Sabon Birni, Audu Sa'idu Faru, Sani Aliyu Ɗan Dawo da shi kan shi Aliyu Ɗan Dawo.
Mai Daji Sabon Birni. Haziti.
Muna da Ziti, muna da kai har wallahi ya okarakara muna da.
Sosai.